Sai kuma na batun siyasa, inda sabbin 'yan majalisar wakilai masu jiran gado, musamman ma dai na jam'iyya mai mulki ta APC da suka samar da ƙungiya mai suna New Vision Tent Assembly, sun ce ba sa tare da matsayin da uwar jam'iyyar, wato jam'iyyar ta ƙasa, ta ɗauka na ba da sunan waɗanda za a zaɓa a zaman kakakin majalisar da kuma mataimakinsa. Majalisar da suka ƙunshi sabbin 'yan majalisar daga dukkan jam'iyyu sun ce zaman majalisar lafiya shine kaɗai a bari su zaɓi waɗanda suke so ya shugabance su. A farkon makon nan ne dai jam'iyyar APC ta fitar da sunan Honorable Tajuddin Abbas daga jihar Kaduna da kuma Honorable Benjamin Kalu daga Abia a zaman waɗanda shugaban mai jiran gado da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ke goyon bayan a zaɓa a zaman kakaki da mataimakinsa. Ismail Daba Haruna, zababben ɗan majalisar wakilai daga jihar Bauchi a inuwar jam'iyyar ta APC, shine shugaban ƙungiyar, ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Shi shugaban jam'iyyar APC na kasa baki ɗaya ya fito ya yi magana, ya ce sun ba da shawari ne, an rubuto musu kuma suka ba da shawari cewan ya kamata a yi tuntuɓa yadda ya kamata kafin a fitar da matsaya kan wannan. To kaga kuwa idan shugaban jam'iyya na ƙasa zai fito ya wannan magana, sai a yi tambaya, to wane ne ya yi wannan aiki na cewa ya raba wannan kujeru a matsayin zoning?
Amma kuma an ce ai kwamitin gudanarwa na jam'iyya wanda aka fi sani da National Working Committee shine ya zauna ya fitar da waɗannan, shi bai isa yi magana da yawun jam'iyya gaba ɗaya ba?
Wannan kwamiti ai kaji yadda me suka faɗa, suka ce an rubuto musu kuma sun ba da shawari, kuma sun nuna takarda da suka ce ga takarda da aka rubuto musu, ga kuma takarda da suka tura na cewa eh sun gani, amma suna ba da shawarin ya kamata a yi tuntuɓa kafin a yanke hukunci.
To yanzu kenan ku menene matsayin ku game da wannan shawarar da ita uwar jam'iyya ta bayar?
Tunanin wa'anda suke so a yi maganan zoning kuma yadda suka tsara, wadda uwar jam'iyya, shugaban jam'iyya ya ce wannan ba daidai bane, ya kamata a yi tuntuɓa ne, a yi shawarwari kafin a samu matsaya. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba ma wannan layi.
Wato a taƙaice dai ku waɗanda kuka zo sabbi.
E, mu sabbi ba ma wannan layi, kuma muna da yawan gaske, ba za mu bi wannan tsari da suka yi ba. Muna nan a matsayin a yi tuntuɓa yadda ya kamata, a fitar da matsaya ɗaya wadda gaba ɗayan mu za mu amince da ita, kuma mu sani cewa an yi adalci abu da aka yi.
Amma kun yadda idan aka yi matsaya aka ce ga wanda za a ba, kun yadda a bashi, ko dai kun fi son a je jefa ƙuri'a ya zama iya ruwa da kai?
E, matsaya shine a ce yau misali idan aka ce Arewa ce za ta fitar da shugaban majalisar wakilai, lallai sai a ƙyale mu mu 'ya'yan Arewa mu duba mu ga wane ne ya cancanta sai mu zaɓa.
Kuma batun.
Amma ba zai yi ku zauna ku kalilan ku ce za ku rubuta ku zaɓan mana wadda zai zama shugabanmu a majalisa, sai yadda kuka gaya masa, sai yadda ya yi. Babban kuskure da za a samu shine a yau idan aka ce 'yan majalisu ba su ne suka zaɓi shugabansu ba ya jagorance su, to lallai wannan majalisa fa ba za ta yi daɗi ba, ba za ta mana daɗi ba, shi ma ba za ta masa daɗi ba, kuma wadda suka sa shi su ma ba za ta musu daɗi ba. To kaga dokan ƙasa ta ce mu yi zaɓe, mu zaɓi wanda muke gani zai yi jagoranci na adalci, wadda kuma zai kawo ci gaba a ƙasa, zai haɗa kai a kawo ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Da alama wani zai ce tun da ku kuka fito kuna kumfan baki haka, watakila akwai wanda kuke goyon baya wanda ba kuma shine wanda aka ba da shawara a matakin jam'iyya ba.
A'a, wannan ba shine dalili ba. Mu abu da muke cewa shine dan menene za a ce ba za a ƙyale mu mu yi zaɓe ba? Ba wai muna cewa ba mu yarda da shi ko don ba mu ji daɗi ba. Ba zai yiwu an zaɓo mu a ce mu yi wakilci, a ce kuma za a naɗa mana shugaba. Mu ɗin nan ya kamata mu naɗa shugaba wadda za mu yi aiki da shi, wadda za mu fahimci juna tare da shi, a kawo ci gaba a wannan ƙasa.
Ismail Dabo Haruna kenan, zababben dan majalisar wakilai daga jihar Bauchi a jam'iyyar APC.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.